أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda yake buƙatar magani da muka haɗa, shi wannan zai tuntuɓe mu kai tsaye lokacin da muka ba da koye mana test, za mu ce kira cikin yarda Allah. Fa'ida ce ta namijin goro guda tara wanda suke aiki a jikin ɗan adam, musamman namiji, namiji kuma magidanci. Wannan fa'idoji ya kamata kowa ya saurare su kuma ya yi amfani da su daidai gwargwadon iyawarsa. Namijin goro masana sun yi bincike a kan shi matuƙar gaske. So da yawa za ku ga idan ana fada fa'ida, in dai abin da ya shafi ɓangaren maza ne, za ka ga an sa namijin goro. Namijin goro yana aiki a jikin wato jinin ɗan adam, yana aiki a jikin jijiyoyin ɗan adam. Shi yasa duk wasu sinadarai za a bayar, za ku ji an ce a haɗa da namijin goro. Abu na farko, namijin goro yana ƙara wanke jini a jikin namiji. Tunda kun san shi jini shine yake yawo, yake ba jijiyoyi, jijiyoyi su sarrafa su kuma ka yi aiki ta ɓangaren da jijiyoyi suka taimaka maka na wannan jini da yake gudana. Namijin goro yakan fitar da dattin mara ga ɗa namiji. Namijin goro yakan wanke ma namiji wato wasu datti da ke cikin sperm ɗin shi, wato maniyi ɗin shi kenan. Namijin goro yakan tattaro majinar ƙirji da majinar maƙogwaro ya yi fatali da ita, ya yi waje da ita cikin yarda Allah. Namijin goro yakan wanke ƙwaƙwalwar ɗa namiji. Namijin goro yakan sa idon ɗa namiji ya riƙa haske komin jan shi. Ba a magana ciwon ido ko kwantsar ido ko menene na ido. A'a, mutumin da yake da jan ido ko ido ya yi brown, idan dai namiji ne yana cin namijin goro, idon shi zai riƙa washewa yana haske cikin yarda Allah. Namijin goro yakan ƙara ma jijiyoyin jiki ƙwari da kuzari, ta yadda idan ɗan adam yana saduwa da iyalin shi, wannan aiki da namijin goro yake a cikin jijiyoyin shi zai ba shi gudunmuwa matuƙa. Namijin goro yakan fitar da dagwalo da datti da yake maƙalewa a cikin kwankwaso da kuma gaɓoɓin ɗan adam. Namijin goro ba nan ya tsaya ba, yakan bawa wato kuzarin jiki garkuwa. Namijin goro yakan ba da wani wato gagarumin, wato za mu iya kiran shi a gudunmuwa ga ɗa namiji a lokacin da ɗa namiji yake kusantar iyalinsa. Akwai gajiya, akwai ƙosawa da ɗa namiji yake yi. To idan mutum yana cin namijin goro, zai taimaka masa gaya wajen wannan. Idan mutum ya yi saduwa ya ji gaba ɗaya jikin shi ya mutu, gwiwoyinsa sun riƙe ko ƙugunsa ya riƙe ko kanshi ya yi dum. In dai mutum yana amfani da namijin goro, bi iznillahi rabbi zai waraka ga waɗannan lalurori. Amma ta yaya ake so a yi amfani da namijin goro? Yanda ake so a yi amfani da shi shine a rana aƙalla ka ci namijin goro ƙwaya biyu. Ka ci shi da safe bayan ka karya, sannan ka ci shi bayan la'asar irin ƙarfe 4:30 zuwa 5. Kar ya wuce ƙwaya biyu a rana, kar kuma ya gaza ƙwara biyu a rana. Idan mutum ya bi wannan ƙa'idojin, to zai ga amfanin da muke faɗa a kan abin da ya shafi namijin goro wajen ba da wato ƙwaƙƙwarar gudunmawa a jikin ɗan adam, musamman ɗa namiji, wajen kuzarin shi da lafiyar shi. Muna fatan za a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.